Bismillahir Rahmanir Rahim wa salatu wa salamu ala ashrafil mursalin nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sanin duk wani musulmi ne wanda yake mai imani da Allah da rana ta ƙarshe cewa bayan kammala wannan rayuwa ta duniya akwai rayuwa ta biyu, wanda kafin ita ma akwai wata rayuwa ta tsaka-tsakiya wanda ake ce ma rayuwar barzahu, rayuwar da mutum ke kasancewa a cikinta bayan mutuwa, wanda a wannan rayuwa ne dan adam yake kwanciya a cikin kabarinsa ya jiraci busan ƙaho da za a yi domin tashi a tsayu gaban Ubangiji, kowa ya ga sakamakon ayyukansa. Wannan rayuwa ta kabari rayuwa ce da take da matuƙar muhimmanci musulmi ya rinka tuna ta kuma ya mata tanaji, saboda rayuwa ce mai matuƙar wahala ƙwarai da gaske. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana babban sahabinsa mai suna Sa'ad bin Mu'adh, wanda a ranar da Sa'ad bin Mu'adh ya rasu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sai da al'arshin Allah ya girgiza, sannan kuma ya ce mala'iku 70,000 suka halarci jana'izan wannan sahabi mai daraja. Ya dan uwa musulmi, ka san tare da haka bayan an sa shi a kabari sai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ƙasa ta kama Sa'ad dan Mu'adh. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wata riwaya yake cewa kabari yana da wani damƙa da yake ma duk wani mutum, inda akwai wanda ayyukan ƙwarai da nagartansa sun isa su sa ya kuɓuta daga wannan damƙa na kabari, to da Sa'ad dan Mu'az ya kuɓuta daga wannan damƙa na kabari. Wannan kamu da kabari yake ma musulmi, malamai suna da fahimta kala biyu a kansa. Na farko, suna ɗaukansa a matsayin kankaran zunubai ne ga dukkanin wanda kabari ya kama shi, in dai mumini ne salihin bawan Allah. Wannan ita ce fahimtar Sheikhul Islam Ibn Taymiyya, Allah ya ji kansa da rahama. Idan har mumini ana ganin cewa ƙasa za ta kama shi don kankaran zunubai, to wanda ya zama fasiki a yau, bai damu da addini ba, bai damu da kiyaye sallah ba, mai zaluntar makwabcinsa, mai cin dukiyar marayu, mai cutar da mutane, mai aikata zina, mai luwaɗi, mai kashe rai, mai zubar da jini, mayaudari, mai gulma, mai munafurci, mai annamimanci, shi kuma mai kake tsammani zai faru a cikin kabarinsa? Malamai a magana ta biyu suka ce kamun da kabari ke yi ma mutum kamu ne kamar ta jin kai da ya take yi ma, wato mahaifiya take yi ma ɗanta da ta haifa. Ko dai wanne ne daga ciki, tabbas a cikin kamun da kabari ke ma mutane akwai tashin hankali. Ya kai ɗan uwa musulmi, ka tabbata kana da aƙida mai kyau da kake bauta ma Allah da shi, ka tsayu akan sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan kai ƙoƙari wallahi ka yi ma kanka tanaji domin shiga wannan rami da bai san babba ba, bai san ƙarami ba, bai san mai dukiya ba, bai san talaka ba, ba ruwan shi da malami ko ɗalibi in ba an bi Allah da ilimi ba, ba ruwan shi da tarin dukiyarka, ba ruwan shi da tsabar talaucinka. Abin da yake nema daga gare ka aƙida mai kyau, yawaita ibada, riƙo da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba tare da sakaci ko wasa ba. Allah ka ba mu ikon yin tanaji kafin shiga kaburburanmu. Wanda suka mutu a cikin musulmi, Allah ka sa kabarinsu ya zamto dausayi daga cikin dausayin aljanna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.